Bismillahirrahmanirrahim. Hariji, babi na 22. Yanzu gidan su Ummi sun zama gidan 'yan gayu. Maƙota haka suke shishshige musu, kowa fatansa Allah ya sa Ummi ta haifi ɗa namiji su kwashi gado. Ita kam kawai tana son ɗa namiji ne ba don kuɗi ba, sai don ta cika burin Kuliya na son ya saka wa ɗansa sunansa. Yau ma kamar koyaushe, Ummi na zaune a babban falon gidan ta ɗora ƙafarta da suka tattasa a kan cinyar Hajjo. "Wayyo Anty Hajjo, ki ɗan ba ni tausa mana, wallahi I feel swarms." Ba wani nan mage sarkin son jiki. Dama can haka kike, waje ne ba ki samu ba. Amma yanzu aure ya sangarta ki. Zan maki albarkacin ciki ne wallahi. Godiya nake babbar yayata, Allah ya bar ki da bash ɗinki. Kiran wayarta ya dakatar da ita, sai da ta ɗan murmusa ganin wanda sunansa ke yawo a allon sikirin ɗinta. "Assalamu alaikum." Wa alaikissalam mai ciki, ya jikin, kin je antenatal? Ya bebin, yana lafiya ko? Riƙe baki ta yi tambayoyin da yake jero mata duk a tare. To wanne za ta amsa shi? Daga kira ba ko gaisuwa sai tambayar na je awo da bebi? Eh mana, na ƙosa ki haihu in aiwatar da plan ɗina in ji daɗi, shi ya sa ba zan sake zuwa ba sai kin haihu. Sannan faɗa min, kina jin kamar ana miki fareti a ciki da ƙusha-ƙusha, kin gane ai. Kana hauka ne Adnan, wai ni tsararka ce? Dariya ya kwashe da shi yana sosa ƙeya. Kar ki bari in fara miki other view. Bacin haka ke ɗin shekarunki nawa ne? Ki ji man yarinya da son girma. Duk saboda kin auri Daddy, so I'm on behalf of Daddy, ehen. Shi kenan Adnan, ka raina ni, daga yanzu yajin aikin ɗaukar waya sai na huce. Uhu, kaina bisa wuyana, kar ki sa in taho Naija ba shiri. To ka ce min sorry. Sorry, ce anty in ji, ba ki isa ba. Kana hauka ne, ka ga zan kashe wayata. Ke dakata please. Haka dai suke mu'amalantar junansu. Adnan ya jingine shirgin Khadi da Bila, a cewarsa su ɗin headache giver ne, bari ya yi focusing a kan Ummi har ta haihu first. Bayan wata 2, ƙarfe 12 na dare Ummi ta farka da wata irin azababben ciwon mara. Sosai take ƙoƙarin enduring amma she can't. Waiwaigawa ta yi ta hango Hajjo sai sharar barcinta take yi. After long period of time da ta ɗauka tana waya, don Ummi ma gajiya ta yi ta yi barci ta bar ta. Duk da kasantuwar ita take taimaka mata da tausa, saboda yadda jikinta yake yawan kumbura. Ga shi ta dunƙule ta yi jirim, tafiya wani zubin mugun wuya yake mata. Ji ta yi vein ɗin ƙafarta ya ƙulle tamkar jini ya daina biyowa ta jijiyar ƙafar, sai wani zumzur yake yi. Nishi ta fara yi a galabaice take kiran Hajjo. "Ke Hajjo, ki tashi." Ai Hajjo tamkar ana daɗa ƙara mata jin daɗin barci ta yi. Sam ko muryar Ummi ba ta iya ji ba, da ke magana a can ƙasan maƙoshi. Shiru ta yi tana son daure zugin, sai dai kasantuwarta na midwife ya alamta mata ko dai labour ne take yi. Ai kuwa da ƙarfi ta gwale baki ta yanka ihu da ƙarfin gaske. "Hajjo, ki tashi na ce." A 360 Hajjo ta dirko a gado bakinta na makyarkyata take tambayar Ummi lafiya kuwa? Numfashinta sama-sama take iya ba ta amsa. "Ki kira min Umma Hajjo, zan mutu." Ai ba ta tsaya yayibar ɗankwali ba ta wuce ɗakin Umma. Ta taso ta kafin a yi haka direban Ummi ya ɗauke su a motarta ya wuce da ita nearby hospital. Tun dare aka ɓarzan kwakwa har kusan 12n rana. Daga ƙarshe likitocin suka ba da shawarar CS saboda yaron ya yi fankacece ta ciki kuma a breech presentation yake. It's difficult matsayinta na budurwa a iya managing ɗinta ta haihu. A hakan ma sai da suka yi faɗa sosai a kan rashin zuwanta antenatal. Umma da 'yan uwan suna kuka suka ce sun amince a yi kawai, kuna ta abu ku kaɗai. Ina mijinta, ba ku da maza ne a danginku? Mijinta ya rasu. Ke Hajjo, je ki kira Abbanku, a mota yana can rakuɓe tare da direba. Shi duk abin arziki na 'ya'yansu ba ka ganin su a ciki. Ta juya za ta wuce suka yi karo da Uwale da mijinta. Ai kuwa ko zuwansu bai sa ta fasa bala'in ba, da aibata rashin zuciya irin na baban su Ummi. Shi dai kunya duk isar Maiwada ya yi. Daga ƙarshe dai cikin gaggawa Maiwada ya yi sign aka shiga da ita operation theatre. Sannan ya roƙi su yi haƙuri da maganar tunda wannan personal issues ɗinsu ne. Ummi ana gungura ta an kai bakin ƙofa suna biye da ita, Hajjo na idasa cire mata ɗan kunnen gwal ɗin da ba a riga an cire ba, sai sharar ƙwalla suke. Kamo hannun Hajjon ta yi ta raɗa mata a kunne. "Ki kira Adnan ki ce masa in na mutu ga amanar yaron Kuliya, kuma ina son ya ci sunan Kuliyar." Zumburo baki ta yi, "Na yi maki alƙawarin kiran Adnan in faɗa masa komai, amma insha Allahu yaronki ba zai zama marayan rashin uwa da uba ba." Tana waving masu bye-bye aka shige da ita. Ai kuwa kamar ta shiga da ciwo. Anaesthetic baya su yi aikinsu, cikin ta ya soma Roƙo wata nurse midwife ɗinta da ta zo da ita su yi handing over ma likitocin tiyata ɗin. Da sauri ta saka glove ta yi assisting ɗinta. Cike da ƙwarewa ta finciko bebin da ke zaune da jikinsa ta fidda shi. Clapping doctors ɗin suka yi mata, sai dai tana ƙoƙarin yin delivering placenta sai wani nishin. Daka wa Ummin tsawa ta yi, "Ke ba a taɓa ce maki cikinki 'yan biyu ba ne?" A galabaice ta ce, "Eh, amma ban faɗa ma kowa ba saboda kar ya zo ban haifa ba." Cikin fushi ta kalli likitocin, "Sir, twins ne kuma na ciki kun ga hannu ne ya leƙo, don haka aikinku ne." Tana faɗin haka ta ɗauki yaron ta fara gyara shi. Very small baby, weight 2.4 kg. Ta naɗe shi cikin shawl, kar-kar aka fiddo macen, ita ta fi shi girma, sai dai ita ta yi weak sosai sanda aka fiddo ta. Dukkansu a incubator aka saka su na ɗan lokaci, kafin aka ɗinke cikinta aka gyara ta aka fidda ita gami da twins ɗinta Hassan da Husaina. Uwale da gudu ta je wajen yaran, "My love, ka ga 'yan biyu kyautar Allah kamar a ce namu." Maƙe mata ido ɗaya ya yi ya fakaici idon mutane ya raɗa mata, "Ki ba ni dama yau ni kuma in ɓamɓara miki cikin 'yan huɗu ma ba biyu ba. Kun san fa ku sex blood ne. Kai da ka san wannan ai mu je gidan nan kawai saboda ni ma na ƙosa ina carafke da ɗan kaina. Ni kuwa na ce tun da aka zub da na rariya ai dole a nemi na sunna a rasa." Kiran duniya lambar Adnan ya ƙi samuwa har sai bayan an fiddo Ummi daga CS sannan a lokacin ya shiga. Adnan yana zaune a gaban Sofi tana masa faɗa da nuni a kan yadda girma ya fara kama babansa, ya daure ya yi aure ko ba don kwaɗayin mulki ba, a'a yanda baban shi bai da yawan zuri'a, shi kenan to shi sai ya yi ta haihuwar masa yana jin sanyi. Adnan, ka cire idonka a kan matan Najeriya, ka ji? Jinjina mata kai kurum ya yi ya danna wajen ɗaukar kiran da sauri saboda ganin Ummi ke kira. "Uwar takwas," ya faɗa cike da tsokana. Ai kuwa Hajjo ce, "Ummin ne dai ta haifi twins." Allahu Akbar kurum a take ƙuliya ya faɗo masa a rai sai ga hawaye shau. Cikin sauyawar murya ya ce mata, "Ko maza, mace da namiji, amma ita Ummin." Bai tsaya jin me za ta ce ba ya kashe wayar. "Ummi ta haifa twins, zuwa Najeriya ya kama mu. Anty kina min faɗar mata, to ga matana nan. Tun daga yau na faɗa sahun manema." Sufi cike da murna ta miƙe ta je gaban talfon ɗin da ke ɗakin ta fara da kiran mijinta, kafin ta rinƙa neman 'yan uwa a wayarta na Saudiyya da ma Sudan. Shi kam Adnan ya kasa zaune ya kasa tsaye, tamkar wanda aka yi wa albishir da mata. Ko don ya san burinsa ya cika ne? Now he will be bold to express his heart oho. Cikin zumuɗi ya je ya fara shirin tafiya, har ɗakinsa Sofi ta bi sa. Yana cikin sambatu da begen sunan Kulthum, wani tsananin son ta ya ji yana bijiro masa. Ashe ya yi ƙoƙari da ya danne soyayyarsa har ta haihu. Cikin rashin tsammani ya ji an dafa sa, sai ya ɗan ji kafin ya waigo ya ce, "Who please?" Sufi ne ta gyara murya. "Ka yi sauƙi mana son, ba zan hana ka ka auri Ummu ba, musamman kasantuwarka mutum na farko da zai kula da ƙannensa the most. But ne daddies maza ba su zuwa barka. Exercise patience har sai ta gama wanka sai ka je." Ji ya yi kamar ta huda masa ƙirji. A sanyaye ya watsa idonsa da suka janye da damuwa. "Anty, in wani ya ce yana son ta fa, ya riga ni, ko za ki faɗa mata ina son ta?" Jinjina masa kai kurum ta yi ba tare da ya gane i take nufi ba ko u'u. Tana fita ya koma kan resting chair ɗin ɗakin ya zauna daɓas. Cikin tunanin son ganin fuskarta. Ina son in ga fresh budurwa tana breast feeding. Na so in je in tsunkuli yaran nan in ga yadda za ta fiddo breast ta ba su in gani. Lashe baki ya yi yana jin wani irin sha'awarta sosai na kama shi. Ina sha'awar ki Kulthum. Ina sha'awar ki sosai, kin tafi da duk tunanin desires ɗina a kan wata ɗiya mace. Sai ke kaɗai Ummu, Allah ya ba ni ke cikin sauƙi ba tare da na wahala ba. Bayan 'yan awanni Ummu ta farko lafiya. Da fari tana nil per os, daga baya likitoci suka ba ta ɗan ruwan ɗumi milk free, sai kuma drip da take karɓa na sugar salt. Ba su kwana ba Ummu ta gyagije. 'Yan barka kam dangi na ta zuwa, sai dai ba a ba su jaririn. Hajjo ce kaɗai ta ɗauke su a waya take tura wa mutane har dangin kuliya na can. Adnan kam ya samu na status da DP ɗinsa na duk shafukan sada zumunta. Kullum in aka shirya yaran sai an turo mashi hotonsu kamar yadda ya roƙi Hajjo. Sai dai Kulthum ne sam ta ƙi yarda su yi magana da Adnan, wanda ita kanta ba ta san dalilin da yanzu ya sa take masa wulaƙancin ba. Sai da Ummi ta haihu da kwana 10 aka sallame su a asibiti, bayan an duba wajen aikin ba matsala ya yi kyau, yara sun samu maximum care.
Sun murje, ga su kyawawa da ka gansu ka ga half caste, sai dai macen ta fi kama da kuliya sosai, sai ta biyo farin fatar danginsa mai wani madara-madara, shi kuwa namijin tsaf su Adnan. A taƙaice ba wanda ya biyo Ummi da zuri'arta. Ranar da Ummi suka dawo ai kuwa sun ga tururuwar 'yan son ganin jikokin Larabawa. An sa naming ceremony nan da kwana 4. Uwale yau ba ita ke da Maiwada ba, amma sam ya kasa barci, tana ɗaki in ta juya ta fashe da kuka. Ita wani ƙwarbazazzan sha'awa ke damunta, ga shi shi Maiwada yana ɗakinsa da matarsa. Ba abin ta je ba wani dabara ne ya faɗo mata ta kunna data, ai kuwa Maiwada yana online. Wani sanyi ta ji a ranta, ko banza kishinta ya yi allaying, ta san ba harka suke yi ba. Wa ya sani jakar tana can tana sharar barci. "Baby, me kake yi a wannan daren kai da matarka?" Tana sending some seconds sai ga reply. "Wallahi wani business tools ne nake dubawa da aka turo min." Taɓa baki ta yi alamar ba ta gamsu ba. "Ya my sweet ɗinka?" Ga ta tana ta watsalniya wai ta yi missing sahibarta. "Wallahi ga Honeypot ita ma sai feshi take yi ta hana ni barci. Na ce ta yi haƙuri ba damar satan fita, da ya gudo ya zo mana. Kin kawo plan, my Jami, shiyasa nake ƙara son ki, akwai hangen nesa. Kin ga mental ɗin tana tare da miji tana shirgar barci, ga ni nan zuwa." Wani ihu ta saki ta yi jifa da wayar ta yi maza ta shiga toilet ta yi fitsari ta matsa vaginal cream ɗinta. Ta je ta buɗe ƙofar ta koma kan bed ta kwanta tana expecting shigowarsa. Idonta na kan agogon bangon. Past 1 na dare, Allah ya sa kar ta farka. Kamar ɓarawo ya leƙo kansa kafin ya sako jikinsa duka ya shigo ya maida ƙofar ya rufe. Daga shi sai jallabiya ko boxers babu. Cikin murya ƙasa-ƙasa ya hauro gadon. "My Zuma, ga ni na zo." Yaye bargon ta yi da sauri ta buɗe masa hannuwansa a yanda take kwance, ba sauran ko pant a jikinta. Cire jallabiyar ya yi ya wurgar a wajen ya yi super ya faɗa jikinta. Wani ƙara ta saki jin jikinsa ya sauka a kan fatar cinyarta ya koma ya manne. Rungume sa ta yi tsantsan tana jujjuya masa breast ɗinta a ƙirjinsa. "Na yi missing ɗinka, my man." Muryarsa can ƙasan maƙoshi ya ce, "Ni ma haka, love." Bakinta ta kai saman goshinsa ta ɗan sakar masa sumba. Shi kuwa breast ɗin da suka dame sa da zungura ne ya kai musu cafka. Ya murgino ya tado ta upright ya koma ƙasanta. Ta kuwa zauna dagwargwar a cikinsa tana jujjuya masa tsagun jikinta. Wani nishi yake saki yana matsar breast ɗinta yana ta squeezing nipple ɗin da duk hannunsa biyu. Ita ma rankwafawa ta yi tana shafa masa ƙirjinsa tana murza kan breast ɗin da suke tsaye carko-carko gwanin ban sha'awa. Hannunsa ɗaya ta ɗauka ta ajiye a saman mararta. "Ka ji yadda shalkwatan daɗinka ta tsume." Zai yi magana ta yi farat ta nutsa masa yatsarsa a ciki ya ɗauko breast ɗinta ya jefa a bakinsa. Juyawa ta yi ta ji ba motsin mutum a barci ta fara shafa hannunta a kan duk faɗin gadon sai dai wayam sai ita kaɗai. Ai kuwa da sauri ta yage idonta cikin mamaki ta kunna wutar ɗakin haske duk ya gauraye. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.